'Yan uwa, mu riƙe almajirai, wataran su ne attajirai, mu taru mu ce.
Saƙon godiya ga duk wani wanda yake da sa hannu wurin cimma nasarar buɗe ministry ta karatun almajiranci da na tsangaya a ƙasar nan a Najeriya. Shakka Dr. Balarabe Shehu Kakale Shuni, kayi namijin ƙoƙari da ka tsaya ka duba halin da karatun allo yake ciki a ƙasar nan, kaga ya kamata a kawo ci gaba a cikin karatun almajiranci, na ganin ya kamata a sa shi cikin tsarin kulawa gwamnatin a ƙasar nan. Almajirai ga wahala a ƙasar nan, abin babu daɗi, babu ci, babu sha, babu sutura, babu wurin kwanciya mai daɗi. Haba, ta Kakale ya daɗe yana taimakon al'umma ta hanyoyi da dama: noma, kiyo da kasuwanci. Bugu da ƙari, har ya kawo ci gaba ta fannin lafiya, shi yasa ya samu lambar yabo daga masana kiwon lafiya. Shi yasa Dr. Balarabe Shehu Kakale ya ga ya dace karatun almajiranci da na tsangaya a ƙasar nan a taimake shi. Cikin yardar Allah da taimakon Allah, an buɗe ministry ta karatun almajiranci da na tsangaya a ƙasar nan, wadda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba ma hannu. Yanzu haka sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara inganta wannan abin. Ubangiji Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Ta Balarabe Shehu Kakale Shuni, ka ruwa tsaki wurin ganin an taimaki almajirai a ƙasar nan. Babu shakka muna godiya da alfahari da kai. Allah ya saka maka da gidan aljanna da kake son sa farin ciki a zuciyar almajirai da iyayen almajirai, suna godiya. Yanzu haka ministry tana ƙarƙashin kulawa sakataranta Honorable Sha'aban Sharaɗa da Honorable Aisha Jibrin Dikko Gimbe Dikko, mace mai kamar maza, mamata maganin kukana. Dukkan ku Allah ya saka muku da alkhairi.
Mu riƙe almajirai, wataran su ne attajirai, mu taru.